Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Idan har za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Abin Alfahari Na na Sa'adatu Waziri Gombe, inda shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce baban ya ce, "Amal, ki yi haƙuri, ki yi tawakkali, ki kuma gode wa Allah. Aliyu bai rasu ba, ya dai ji ciwo sosai, yana asibiti. An yi Abuja da su National Hospital, ɗazu iyayensa suka ɗauke shi. Ki shirya gobe mu je mu gan shi. Addu'a zaki masa." Ɗazu manajansa ya bugo wa Aisha waya yake faɗa mata. Dukkansa suna can, iyayensa maza da mata suna can wurinsa. Yanzu dare yayi, sai gobe mu je. Ki yi haƙuri, ki yi ta addu'a. To a nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Haka suka yi ta kwantar mata da hankali, da ƙyar ta yarda sai goben su tafi. Da ta ce sai a lokacin. Ta koma gida tana tsananin kuka, ta kasance cikin kunci. A wannan daren ma ta yi dabarar yin nafulfuli, addu'o'i da karatun Alkur'ani. Ta gefe kanta kan sallaya tana fidda wasu irin hawaye masu zafin gaske. Ta tuno jiya iwar haka suna tare da Aliyu cikin farin ciki. A yau kam ta kasance kamar ba taɓa kasancewa cikin farin ciki ba. Ikon Allah, Allah mai yarda ya so da canja abu cikin ƙanƙanin lokaci. Nan ta kifa kanta tana yi wa Allah kirari gami da kai kukanta gare shi. Ta kasance cikin tsoro da fargaba da wani irin tashin hankali da kunci a wannan daren. Bayan fitowa daga sallar asuba suka kama hanyar Abuja. A motar Amal, Alhaji Ismail, Abba, Ibrahim da Amal sun isa wuraren ƙarfe 1. Ba su sha wahalar samun asibitin ba, kasancewarsa ba ɓoyayyen asibiti ba ne. Sun samu jama'a, 'yan uwa da abokan arziki da ma'aikatansa cike tam a asibitin. Hakanan asibitin cike yake saboda bayan shi ma akwai waɗanda aka kawo wurin. Sun tarar an masa aiki yana ICU, bai farfado ba, kuma ba ma a bari a gansa kwata-kwata don sun ce baya yanayin da za a iya ganinsa. Hakanan ba a buƙatar wani ko motsi ko hayaniya kusa da shi. Nan zai suka isa cikin 'yan uwansa da iyayensa maza, suka gaisa da sauran jama'a gami da yi wa juna jaje. Duk da dai ba su samu wani tarba kirki ba daga 'yan uwan nasa, ba su kula su ba saboda ba don su suka zo ba, don Aliyu suka zo. Kwanan su 3 a Abuja, Aliyu bai farfado ba, yayin da likita ya ce ba zai iya faɗin komai akan wani hali yake ciki ba har sai sun ga farfadowarsa. Likitoci na aiki ba dare a kansa, suna dukkanin iya ƙoƙarinsu, amma ba wani ci gaba da aka samu. Kwatanta yanayin da halin da Amal ke ciki sai Allah, ga ciwon Aliyu, ga tsangwaman 'yan uwansa, amma ita wannan bai dame ta ba, ba su ne a gabanta ba. Ranar da suka cika sati a Abuja, Alhaji Ismail da Abba suka tattara suka koma Gombe. Da zummar duk lokacin da ya farfado za su dawo. Dama hotel suka sauka kuma sun bar duk wani harkokinsu. Kafin su tafi sun yi wa Amal nasiya sosai game da cewa ta kau da kai, ta toshe kunne ga maganganunsu, duk abin da 'yan uwansa za su yi mata kar ta damu, kuma ta bar yawan kuka, ta yi masa addu'a. Amal yarinya ce mai juriya kuma da ƙarfin hali, don haka ta miƙa al'amuranta ga Allah. Ta dage da addu'a da karatun Alƙur'ani don samun nutsuwarta, saboda yana da matuƙar muhimmanci ta samu nutsuwa don ta samu ta iya kula da kanta da Aliyu da kuma fuskantar 'yan uwan Aliyu, don ta gama gane take-takensu da zamansa a asibitin. Ba don komai bane sai don dukiyarsa da suke hari, don haka ta ɗaura ɗamarar yaƙan damuwarta da ɓacin ranta don Aliyu da abin da ke cikinta. Ibrahim na tare da ita ba dare ba rana, yayin da Aisha da Goggo suna waya da su da ƙannanta su Ummul Kairi don jin ya suke. Aliyu bai farfaɗo ba sai da ya samu wata guda kafin ya buɗe ido. Sai dai duk da hakan baya hayyacinsa, yana dai motsi, alamar ya faɗa dogon suma da ya shiga. Sai dai ko gane mutane baya yi, haka ciwon jikinsa har yanzu da saura. Ya samu karaya a kafa da hannu da kuma mummunan bugawa a kai wanda har ya kumbura sosai. Sai dai likitan ya ba su tabbacin a hankali zai samu sauƙi. Komai zai daidaita, kar a yi ta matsa masa ko takura shi. Amal ce mutum ta farko da ta tsaya akan bin dokar likita. Biyar da 'yan uwansa suka so su takura shi, su gan shi akan wasu al'amura na kamfaninsa da dukiyarsa taƙi. Fito na fito ta dinga yi da su don ganin ta kare lafiyar Aliyu. Duk Duk da ba aure a tsakaninsu, ta koma gidansu da ta bari ita da Ibrahim da wasu 'yan uwansa maza da mata, sai dai zamanta ya fi yawa a asibiti tare da Aliyu. Amal da ƙaninta Ibrahim suke kula da Aliyu da komai nasa, yayin da manajansa ke ƙoƙarin kula da kamfaninsa. Bayan kula da Aliyu ma tana ƙoƙarin kula da kanta da abin da ke cikinta, yayin da idan dare ya yi tunanin Aliyu da soyayyarsa da yadda rayuwarsa za ta kasance a gaba abokin hiranta har dai bacci ya ɗauke ta. Wata safiya Amal na tare da nurses suna da resin ciwon Aliyu, ita kuma tana goge masa jiki gami da tofa masa addu'a. Ta ga ya buɗe ido yana kallon ta, duk inda ta motsa sai ya bi ta da kallo, amma baya ko da motsa bakinsa balle ya iya ce mata ƙala. Lura da kallon da yake mata ne yasa ita ma take kallon shi, ta masa murmushi. Bayan nurse ɗin ta fita, ta ja kujerar da ke gabansa ta zauna ta ce, "Baban baby, na lura kana sauri ka samu sauƙi. Na ga kwanan nan akwai ci gaba sosai. Wannan ya nuna ka damu da baby da maman baby. Kana so ka tashi ka kula da mu, mi hira, mi dariya. Ba fita ofis, ba tafiya, ba wani aiki sai hutu da baby da maman baby. Za mu je shopping, kai za ka zaɓa wa baby kaya, don na san Aliyu na akwai iya zaɓe." Ta kamo hannunsa ta haɗa da nata. "Ina fatan kana jin me nake faɗi ko, Aliyu na?" Kallon ta yake tana kallonsa, hawaye ta ji na son zubo mata, ta yi saurin mai da su. Ta masa murmushi ta ce, "Lokacin hira ya wuce, sai bacci a wuta, bari mu yi addu'ar bacci." Tofa masa addu'a ta yi gami da sa hannu ta rufe masa ido. Sai da ta masa hakan ya kai kusan sau 5 sannan ta samu ya rufe idon ya yi bacci. Ibrahim da ke tsaye daga ƙofa ya iso Adda Amal. Ta jiyo, "Ibrahim, yaushe ka shigo?" "Ban jima ba." "Sannan Adda Amal, ya mai jiki?" Ta yi murmushi da bai wuce leɓe ba ta ce, "Da sauƙi Ibrahim. Ya naga kina magana da Aliyu, yana jin abin da ke faɗa kuwa? Kuma na ji kina ce masa sai da safe, bayan yanzu safiya ce." Ta ce, "Ibrahim, likitoci dai sun ce magana ta ba ta isa kwakwalwarsa balle ya ji ni, amma hakan ba zai sa in daina masa magana ba. Akwai Allah, shine mai yarda ya so. Ba abin mamaki ba ne wataran Aliyu ya ji kalamaina har ya fahimce ni." Maganar sai da safe kuwa, Aliyu dare ko rana ko safiya duk ɗaya ce a wurinsa, saboda baya fahimtar ko sanin inda yake ba. Haka a sati yakan buɗe idonsa wani lokacin sau ɗaya ko sau biyu. Mutumin da ya buɗe ido a sati sau ɗaya bai san inda yake ba, ina kuma ya san wani ko safiya ko dare? Sai dai kullum da tsammanin Aliyu zai tashi ya warke ya dawo kamar da. Da shi nake kwana nake tashi. Haka ne Adda Amal, wani lokacin ganin ƙoƙarinki da ƙarfin halinki da hikimarki ke ƙara mun ƙwarin gwiwa. Allah ya bashi lafiya. Amin Ibrahim, na gode da taimakonka da goyon bayanka, ɗan uwa rabin jiki. Ya dariyar jin daɗin yadda take nuna masa ƙauna da kulawa. Ya ce, "Kin ga muna ta surutu, manja Aliyu ke son ganin ki. Wai yana da magana da ke, yana falo." Tare suka fita a ɗakin suka same shi zaune. Bayan sun gaisa yake faɗa mata yana da buƙatar taimakonta a kamfani, don kuwa ƙannan mahaifin Aliyu wanda suke kamar iyayensa a yanzu ganin yana asibiti sun zo sun yi kane-kane a wurin, suna yadda suka ga dama, suna kuma kawo mutane da bai dace ba, wanda hakan ya ja kamfanin asara mai yawa. Don haka da su da daraktocin kamfanin suka yi mitin suka yanke shawarar ta dawo, tun da dama Aliyu ya ba ta fawa na wannan kamfanin, kuma lokacin da kika dara takardun baya nan, ajiye su aka ya ce a ƙyale miki. Ina ga za ki iya amfani da wannan damar ki tsayar da barnar da ke faruwa. Kamfanin nan ki ceto shi daga mutuwar da ya fara yi. Amal ta kalle shi cikin fuskar damuwa ta ce, "Alhaji Abdul, sunan manajan kenan. Ban ƙi taka ba, amma gaskiya ba ni da yawan ilimi da dabarun zaman kujera da kake son ka bani. Ban da wannan ilimin business ɗin, asara ko riba, juya kwabo ta zama naira, wannan duk ban san su ba. Ban iya harka da jama'a ba, to ya kake tunanin zan iya ɗaukan wannan nauyin? Na ji uzurinki kuma na fahimce ki. Amal, ki yarda da ni. Na yarda da kai kamar yadda Aliyu ya yarda da kai. Hakanan na ga shaidar kai mai gaskiya ne. Tun kwanciyar Aliyu a asibitin na fara jinjinawa amanarka. To kin yarda da ni, ofis kawai zaki, ke dai naki shine ba za a fitar ba sai da izininki, haka ba za a shigar ba sai da izininki, ma'ana sa hannu. Zan kula da sauran kuma zan nuna miki yadda abin yake in kin amince. Wannan ba ra'ayina ne ni kaɗai ba, duk sauran daraktocin ma ra'ayin mu ɗaya. Ba za mu bari ƙoƙarinmu na tsawon lokaci na ganin mun gina kamfanonin nan su tsaya da ƙafarsu, dukkanmu da su muka dogara, cinmu, shanmu, suturinmu, komai na kai, a ce sun rushe mana guminmu lokaci ɗaya. Akwai ƙannansa da 'yan uwansa, sai dai duk suna ƙasa da mu, amma tun da yallaɓai ya kwanta a asibiti suke yadda suka ga dama. Muna sauraron amincewarki. Nan ta kalli Ibrahim ta ce, "Me kake gani? Kana ganin zan iya ga gida ga asibiti yanzu ma ofis, ga ciki na ya fara girma?" Ya ce, "Ba wani abu Adda Amal.
Zan taya ki, za ki iya, ke ai superwoman ce. Mace mai ƙoƙari da juriya. Na so ba za ki so ganin gumin Aliyu ya tafi a banza ba. Duk wani mai aiki a kamfaninsa, babba da ƙarami, suka ƙoshi addu'a suke masa da sa masa albarka. Kina so Aliyu ya rasa wannan ladan da ɗumbin addu'ar mutane? Ta girgiza kai, gaskiyar ka Ibrahim, tunda har yanzu ga mu a gaibu ana yajin aiki, sai mu zauna kai taya ne. Allah ya mana jagora manaja, ka ce musu na amince. Mun gode madam, ta kalle shi ta yi dariya. Yau ba Amal sai madam? Ya ce ai karambani nake, matar oga ai madan ce. Amma yau murnar amincewarki ya sa ni faɗan haka ba shiri. Dariya suka yi duka ya fita. Yayin da ta koma gurin Aliyu tana faɗa masa abin da ya faru duk da baya jin ta ɗin. Ta ƙarasa da cewa kai maza ka warke ka zo ka karɓi nauyinka. Na san ba za ka so ganin Amal da nauyi a kanta ba. Tana faɗa tana murmushi, tana jin son sana ƙaruwa a zuciyarta, wanda tana jin za ta iya yin komai a kansa duk da ba aure a tsakaninsu a yanzu. Alhaji Mustapha ya banko ofis ɗin cikin gadara da nuna isa. Bayansa Alhaji Nura ne. Ke dama ashe baki da mutunci, daga ganin Aliyu na asibiti shine kika lallabo kika dawo kamfaninsa, ofis ɗinsa kina mulki, gidansa ma da juya shi, kina yin yadda kika ga dama da shi. Asibiti bai isa ba har sai kin dawo ofishinsa. Me kike ji da shi kuma me kike nufi da dawowa nan ki zauna? Ki san me kike yi kuwa? Yau kin wuce iyakarki kuma har kika ɗauka ba mu san cewa Aliyu ya sake ki ba. Ke ba matarsa bace, mun ƙyale ki ne kawai a asibiti kina yadda kika ga dama. Ta yi murmushin ta kalle shi ta ce, saboda asibiti ba gidan kuɗi ba ne, gidan wahala ne. Gashi yanzu da na zo gidan kuɗi ai kun motsa an ga fuskar ku, damuwar ku da tsoro, amma ba a ganin fuskar ku a asibiti. Babu wannan tsoron da fargabar rasa ɗanku ko damuwar rashin lafiyarsa. Amma gashi yanzu na ga damuwa da tsaron rasa dukiyar da kuke dana sha da ita a matsayin taku. Baffa, kar ku damu, ku iyayen Aliyu ne, don haka ina ganin girman ku. Ba za ku rasa matsayinku da muƙaminku ba kamar yadda Aliyu ya ba wa 'ya'yanku da ku kanku matsayi a ofis ɗin nan ba. Ba za ku rasa shi ba, sai dai facaka da dana sha da gumin wasu da kuke yi ya isa daga yau. Yanzu nan aiki zai koma kamar da lokacin da Aliyu ke da lafiyarsa. Yadda ya bar kamfaninsa cikin ƙoshin lafiya haka zai dawo ya same shi, ba mai masa illa. Batun ni matarsa ce ko a'a wannan ba damuwarka ba ce. Sannan ka faɗa min, kana da shaidar cewa Aliyu ya sake ni? Kar ka manta baffa, ni matar Aliyu ce kuma uwar ɗansa ko ‘yarsa. Sai ka bari duk ran da ya ce maka ni ba matarsa ba ce sai ka kore ni. Maganar kuma wa ya bani isa, dama mai kamfanin ne ya bani. Sauran bayani za ku samu a wannan fayil ɗin. Nan ta tura masa gabansa. Yana wuce ya sa hannu ya ɗauka ya duba ya tsaki ya ajiye mata zai fita. Ta ce baffa, ina so ka yi tunani. Kai wayayye ne a harkan nan. Ina so ku bani haɗin kai mu taru mu riƙe amanar nan. Don Allah na roƙe ka. Na suka kalli juna shi da Alhaji Nura, ba su da zaɓi da ya wuce haka. Da haka Amal ta jajirce ta dinga kula da Aliyu da komai nasa har da kuwa kanta, don ita ma ta ɗauki kanta a wata amana ce ta Aliyu. Duk da cikin da ke jikinta ba ta taɓa gazawa ba. Ta zame wa mata da yawa abin mamaki da kwatance da burin son zamowa macen irinta. Addu'a, dogaro ga Allah da soyayyar Aliyu ke ba ta ƙwarin gwiwa. Hakanan ta yi adalcin ɗauko Aisha ta dawo da ita don taimaka mata da Suleiman ƙaninta da sauran ƙannen Aliyu da ke buƙatar abin yi. Ta hora su kan aiki bisa gaskiya da amana, yayin da Aisha ke taya ta kula da gida, harkar girke-girke na abin da za a ci da kula da baƙi masu yawan zuwa duba Aliyu. Wani lokacin tana ba wa Aishar daman zama da Aliyu a asibiti saboda ta san zuciyar tana son haka. Shakkar Amal ɗin ke hana ta zuwa kusa da shi har sai in ita ta ce. Imran ma ya girma ya yi wayo har yana ƙoƙarin takawa. A kullum kwanan duniya Aliyu ƙara sauƙi yake yi, wanda kusan duk ciwon jikinsa sun warke sai 'yan kaɗan da ba za a rasa ba. Yayin da kumburin kansa ya baje gaba ɗaya, yana shan allurai da kulawa wanda har ƙwaƙwalwarsa ma an samu ci gaba tana buɗewa. A wannan yanayin Amal ta haifi ɗanta namiji lafiyayye mai kama da Aliyu, tamkar an raba kara. Ba wani suna ko shagali, sai dai ta yi abin da yake sunna ne da farilla, wato yi wa yaro yanka da huɗu ba. ‘Yan uwan Aliyu da ƙannenta sun mata hidima ba laifi, sun mata kara ko don ganin yadda ta tsaya ta tsare gaba ta tsare baya. Tana tsaye kan al'amuran Aliyu. Aisha ta dage taya ta renon Aliyu wanda suke kira Haidar. In Amal tana ofis takan bar shi da Aisha har mama take bashi. Kasancewar tana shayar da Imran wanda shi har ya bawa shekara baya. Wani lokacin kuma haka za su wuni ita da Haidar a asibiti suna yi wa Aliyu hira, ita da Haidar ɗin da su Ibrahim, Aisha. Amal dai har ta saba da wannan rayuwar yayin da ta dage da addu'a Allah ya taimake ta ya kuma tashi kafaɗar Aliyu. Tabbas addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. Al'amura suna zuwa mata da sauƙi yayin da Aliyu ya warke sarai.
Ciwukansa har yana ƙoƙarin magana, yana kuma gane wasu mutane wanda ya jima da sani, amma har yanzu bai kai ga gane Amal ba. Wani lokacin haka zai tashi ya zauna ya zura mata ido kawai yana ta kallonta, amma bai gane wace ce ba. Da hakan tana ƙarfin halin tuna masa baya da nuna masa Haidar. Haidar watansa 6 kenan. Wata safiyar likita ya ce ta dinga ƙoƙarin tuna masa wasu abubuwan da nuna masa. Hakan zai taimake shi ya iya tuno komai na rayuwarsa a hankali. Saboda gaskiya hatsarin da ya yi ba ƙarami ba ne, su kansu ba su taɓa zaton zai tashi ba. Cikin ikon Allah ya miƙe. Jin wannan shawarar ya sa Amal ta tattaro hotunan su da suka yi ta ɗauka lokacin da suka yi tafiya wani hutu da yin wasu abubuwan da suke yi da wanda zai iya tuno masa. Ƙwarai Amal ta yi da na sani sosai na abin da ta yi. Saboda hakan sai da ya zama na ya sa wa ƙwaƙwalwarsa. Ya ji ya ruɗe, ya dinga jin kansa na juyawa tamkar ana buga masa wani abu ko cika masa allura. Kan ya riƙe tsabar ciwo sai da ya suma. Ihu ta saka da wani irin kuka. Sai da Haidar ya firgita shi ma ya sa kuka. Aisha na gida, a take likitoci suka taru kan Aliyu. Cikin sa'a da ƙwarewa akan aikinsu suka shawo kan lamarin, suka tabbatarwa da Amal suna musu kyakkyawan zaton ya farfaɗo, zai iya dawowa daidai. In kuma aka san haka, ma'ana in bai dawo hankalinsa ba, zai iya ruɗewa gaba ɗaya, wato hauka. Wannan magana ya jefa Amal cikin zulumi da duk wani mai ƙaunar Aliyu. Don haka ta dage da tsananta addu'a a wannan kwanaki, ko ofis ba ta zuwa. Cike suke a ɗakin inda Aliyu ke kwance. Alhaji Ismail, Alhaji Mustapha da Aisha. Ibrahim da Amal ɗin suna tattaunawa kan ciwon nasa. Kamar daga sama sai ji suka yi Aliyu ya ce "Baba", wanda dama haka yake kiran Alhaji Mustapha. Dukansu suka jiyo gare shi. "Aliyu, alhamdulillah," in ji Alhaji Ismail. Amal da ke riƙe da Haidar ta tsaya cak, ta kasa ƙarasawa. Sai ji ta yi kafar tana rawa, suna son kasa ɗaukar ta. Da ƙyar ta iya ƙarfin hali ta iso inda yake kwance. "Aliyu," ta faɗa tana haki kamar wacce ta yi gudu. Kallonta yake kamar wanda ya ga sabon halitta, yayin da ita ma ta kasa maganar, sai ido ta sa masa, hawaye na zuba. Ya mai da kallonsa kan babban nasa ya ce, "Baba, me ya faru ne? Naga kuna ciki a gadon asibiti." "Baka da lafiya ne Aliyu, amma yanzu Allah ya baka sauƙi. Hatsarin jirgi kai, tsawon shekara da watanni kana kwance." Amal ta matso gabansa ta yi masa nuni da Haidar ta ce, "Aliyu, ga Haidar ɗanka, jininka, tun yana ciki kai hatsari har aka haife shi. Ya yi wayo kana kwance, sai wa Allah ya tashi kafaɗarka." Kallon ta yake kamar bai santa ba. Ya kalle su duka ya ce, "Baba, wai su waɗannan mutanen? Wannan kuma wace ce? Wani ɗa take magana?" Ras ta ji gabanta ya faɗi. Me Aliyu yake nufi? Yana nufin wai bai gane ta ba? Lokacin Ibrahim ya shigo tare da likita, ya ce su ɗan bashi wuri zai duba shi. Yadda suka bar ɗakin suka dawo falon wurin, yayin da Amal ta kasa fita, tana tsaye daga nesa tana kallon su. Ya gama masa gwaje-gwajensa ya ce masa yana buƙatar ya kwanta ya huta, kar ya yi wata hayaniya har sai ya warke sarai. Nan ya sa nasu ta masa allura suka fita, yayin da Aliyu ya koma bacci. A ofis ɗin likitan suka same shi, a nan yake musu bayanin ciwon Aliyu, wato sanadiyar hatsarin da ya samu, doguwar jinyar da ya yi ya sa ƙwaƙwalwarsa ta samu matsaya, ya warke amma sai a hankali zai tuna sauran wani ɓangare na rayuwarsa. A turance muna kiran ciwonsa da TGA. Yanzu haka ya tuno wani ɓangare na rayuwarsa, shi yasa ya gane babansa, amma ya manta wani shafi na ɓangaren rayuwarsa. Kamar misali, yanzu ba zai iya tuna abin da ya faru daga shekara 5 da suka wuce ba. Ba wannan shafin a kansa, wannan memory ɗin ya ɓace a kansa. Don haka ya sa yanzu ya manta Amal, babanta da sauran mutane da ya haɗu da su kwanan nan. In akwai wanda zai iya tunowa, to su ne mutanen da yake tare da su tun daga shekarun baya masu yawa da suka shuɗe, kamar iyayensa, abokanan aikinsa ko kasuwancinsa. Amma ba zai iya tuna mutane da ya haɗu da su a shekara 5 da suka wuce ba. Don haka yanzu ba Amal da sauransu a tunaninsa da ƙwaƙwalwarsa, sun shuɗe, amma ba duka ba, a hankali zai tuno su, ba lokaci guda ba. To mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wadda ta tace shirin, Maryam Muhammad Usman, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Bebu Nice, dukkanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimata Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.